Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A yadda ƙungiyar ta Real Madrid dai a halin yanzu a iya cewar ƙungiyar tana fuskantar ƙalubale bayan shan kashi da ta yi a wasan ƙarshe da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda Barcelona ta duke ta a wasan ƙarshe da suka fafata na gasar cin kofin wato Super Copa de España, inda ƙungiyar ta Barcelona ta lashe wannan kofi a wato birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia. Tun kafin wannan karawa ma dai mun ga ƙungiyar ta Real Madrid tun bayan tunkaran wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da jerin 'yan wasan ta suka yi, yayin da har yanzu 'yan wasan dai da alama ba su gama gano bakin zaren kuma sun dawo da hankalinsu kan fafata leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, a yayin da ƙungiyar a halin yanzu a iya cewar ƙalubale kawai take fuskanta na yau daban na gobe daban. Za mu duba na tsanaki dangane da wannan ƙungiya kuma mu gano cewa shin menene matsalan ƙungiyar, kuma ina ne ake samun matsala ƙungiyar take ci gaba da samun ƙalubale da kuma rashin nasarori da take fuskanta a wasanni. Bayan mai horaswa Carlo Ancelotti, a daidai wannan lokaci ana ganin cewa akwai dan matsin lamba a kansa a daidai wannan gabar. A halin yanzu dai a cikin wannan tattaunawa yau za mu yi duba na tsanaki ne dangane da ƙungiyar ta Real Madrid, kuma mu gano ina matsalan yake kuma mu warware shi, yayin da za mu jira mu gani Carlo Ancelotti shi ma ta wani hanya zai fito dan ganin cewar ya shawo kan wannan ƙalubale da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta a daidai wannan gabar. Wannan ƙungiya dai ita ce ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a kakar da ta gabata, ta lashe gasar cin kofin Super Copa de España a kakar da ta gabata, ta kuma lashe gasar cin kofin zakarun Turai ma uwa uba. Gabaki ɗaya ita take riƙe da wannan kofuna, kuma waɗannan jerin 'yan wasa su ne jerin 'yan wasan da ke cikin wannan tawaga har yanzu. Abin zai baka mamaki daga ƙarshen kakar wasan da ta gabata zuwa wannan lokaci a ce 'yan wasan ba sa iya taɓuka wani abin kirki a cikin wannan tawaga. Akwai alamar tambaya a wani wuri, wanda wannan wuri za mu duba mu gani shin ina alamar tambayan yake, kuma za mu gani shin ta ina ne za a bi dan ganin cewar an shawo kan kalubalen da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta a daidai wannan gabar, duk da bayanai da muka gani sun fara fitowa daga ƙungiyar ta Real Madrid, wanda da alama fa ƙungiyar ta Real Madrid da zaran ka fara ganin irin waɗannan bayanai to ta fara sanya mai horaswa akan alaman tambaya kenan na cewar fa nan da wani ɗan lokaci watakila za su iya sallamansa. To kafin dai mu duba na tsanaki dangane da Carlo Ancelotti, mu fara duba ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Yayin da bayan karkare wasan ƙarshe da suka fafata na gasar cin kofin Copa da España, mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewar su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma ba za su ɗaga kafa ba, kuma ba za su sake tunani ba, za su ci gaba da gumurzu dan ganin cewar sun ci gaba da yunkurin lashe kofuna. Duba da cewar kamar yadda ya faɗa, wannan ƙungiya ta Real Madrid ta ji takaici rashin nasara da ta yi a karawar da ta yi da ƙungiyar ta wato Barcelona. Ko shakka babu ƙungiyar ta Real Madrid a wannan karawa, ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ce ta mamaye wannan karawa, ta taka muhimmiyar rawa kuma ta nuna wa duniyar cewa har yanzu 'yan wasan ta da sauran nagartansu. Kuma dan wasa Gavi ya nuna kansa ko shakka babu a wannan karawa tare da Pedri da kuma Robert Lewandowski, wanda shi ma ya samu nasarar zira ƙwallo. Amma dan wasa Gavi ko shakka babu ya fi kowane ɗan wasa fice a wannan karawa, inda ya zira ƙwallo ɗaya da kansa kuma ya bada tallafi aka zira ƙwallaye biyu cikin uku da ƙungiyar ta wato Barcelona ta zira. Kuma bayan ta gama zira waɗannan ƙwallaye guda uku gabaki ɗaya, ta dawo ta riƙe ƙwallo ta mamaye wasan gabaki ɗaya, inda ta dawo magoya baya da tunaninsu da ya gushe na shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2012. Ƙungiyar ta Barcelona abin da take Real Madrid za ta zira mata ƙwallaye a ƙarshe kuma ta zo ta riƙe ƙwallo ta hana ta taɓuka wani abin kirki ma a wannan karawa. Kuma abin da ya faru kenan a cikin wannan karawa da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ta Barcelona. Ko shakka babu dole jerin magoya baya Real Madrid su ji takaici, saboda an ɗan ɗauki lokaci ba su ga ƙungiyar su ta fuskanci irin wannan ƙalubale ba, musamman a wasan gasar cin kofin koci a wasa na hamayya na El Clasico da Real Madrid din take fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Na fahimci takaicin su ko shakka babu. Dangane da bayanan da mai horaswa Carlo Ancelotti ya yi dangane da wannan ƙungiya ta Real Madrid, ya bayyana cewa saboda irin girma da ƙungiyar ta Real Madrid take da shi, hakan ya sanya ake ganin cewa ƙungiyar ba daga zaran ta ɗan yi wani tuntuɓe ɗaya, biyu, uku, za a nuna abin kamar wani babban abu ne ko da ɗan ƙarami ne. Saboda me? Saboda ƙungiyar ta mayar da samun nasara kamar shine abin da take yi a koda yaushe, ta mayar da abin ya zama jikinta. Har ma a wani mataki ma mutane suna cewa magoya bayan Real Madrid ba su da godiyan Allah, saboda a koda yaushe suna buƙatar ƙungiyar su ta yi nasara. Ko da za su yi nasara guda 20 a jere ko 40 a jere, daga zaran an doke su zaka ji magoya baya sun fara zagin wani, su kira sunan wannan su zage shi, saboda ya taka rawar gani a waɗannan wasanni 20 da suka gabata, amma wannan wasa ɗayan da bai bada gudunmawar da suke buƙata ba.
A nan ne magoya bayan Real Madrid za su zagi wannan dan wasa ko shakka babu, wanda hakan ya sanya mutane suke ganin cewa wai magoya bayan Real Madrid ba su da godiyan Allah ko kaɗan. To dai bayanin kenan da ke a daidai wannan lokaci, kuma kamar yadda Carlo Ancelotti ya furta, haka bayani yake. Kowa yana buƙatar Real Madrid a koda yaushe ta yi nasara. Irin matakin da ta kai kanta kenan a duniya ko shakka babu, kuma a duniyar ƙwallo gabaki ɗaya kowa ya san cewar Real Madrid a kowane gaba tana buƙatar samun nasara. Kuma ina ganin bayanin Carlo Ancelotti fa yana kan gaba daidai wannan gabar, duba da cewar ƙungiyar ta Real Madrid cikin wasanni 5 da suka gabata nasarori biyu kacal ta samu a cikin waɗannan jerin wasanni. A cikin wasanni 5 fa nasarori biyu, ai wannan ba ƙungiya ce da take neman lashe wani kofi ko shakka babu. Duk ƙungiyar da take buƙatar lashe kofuna irin wannan matakin dole ta fita kwanta da kwarkwatanta dan ganin cewa ta samu nasara a daidai wannan lokaci. Kuma irin wannan mataki ne ake ɗora tukunya akan murhu na ganin an ba ta wuta yadda ya kamata don a ƙarshe a ci riba na lashe kofuna. Dan ƙungiyar ka bata yi nasara irin wannan matakin da ake ci gaba na kakar wasa, a ƙarshe fa dole ku fuskanci ƙalubalen rashin lashe kofuna, saboda a nan ne ake ginin. Kuma da zaran ka ɗora tukunya akan murhu, kaga wuta ya fara ci, ruwanka zai ɗauki ɗumi. Daga zaran ka kawo abin da zaka dafa ka zuba a ciki, shikenan, ka riga ka yi mai wuyan, sauran duk mai sauƙi ne. Kuma ina ganin abin da ƙungiyoyi suke kenan a halin yanzu na ganin sun ɗora tukunya akan murhu, suna jira kawai a kawo abin da za a zuba. Ana zuba shi kenan sai ka ji an fara lissafin wasan ƙarshe a wannan kakar, tun da gashi tuni muka juya shekara. Kuma da zaran an juya shekara, abin da za a fara lissafi nan ba da jima ba shine ta yaya za a fara karkare gasanni, tun da gashi har Barcelona ta lashe kofi, ga kuma gasar cin kofin Carabao wanda shi ma da alama a watan Fabrairu za a karkare shi. Kaga an fara lissafin kofuna, shikenan sai ka ji an fara lissafin wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, gasar cin kofin zakaru da kuma ƙungiyoyin da za su lashe gasannin league league daban-daban da suke ciki. A wannan mataki yana da muhimmanci ko shakka babu, dole ne Real Madrid ta sake tattara kanta kuma ta sake haɗu abubuwa don ganin cewa ta ci gaba da samun nasarori a cikin irin waɗannan jerin wasanni. Ko shakka babu dai ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan gabar an alakanta bayanai na ƙungiyar ƙalubalen da take fuskanta da wato rashin wato fafata wasanni da yawa da 'yan wasan ta suka yana ɗaya daga cikin abubuwa da kuma raunuka da mutane suka alakanta ƙungiyar ta Real Madrid da fuskantar ƙalubale na shi, wanda hakan ya sanya ake ganin cewa watakila a iya mata uzuri saboda wannan ƙalubale na raunuka da kuma wato fafata wasanni da dama. Dan a 'yan shekarun da suka gabata, musamman daga shekara ta 2020 zuwa wannan matakin da ake a wannan mataki, an fafata wasanni da yawa sosai sosai. Tun daga wato cutar COVID-19 da ta zo, an cunkusa wasanni wa 'yan wasa tun daga wannan shekara zuwa wannan mataki. Kaga gasar cin kofin duniya na wannan shekarar ma a tsakiyar kakan wasa aka buga ta, ya nuna maka cewa fa 'yan wasa sun sha wuya, wanda ina ganin a nan kan ba mahukunta a Real Madrid tare da Florentino Perez sun yi bacci ko shakka babu, duba da cewa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci bata ce fano 'yan wasa waɗanda za su zo su inganta mata ƙungiyar ba, wanda hakan ya sanya daidai wannan lokaci take fuskantar wannan ƙalubale. Da irin wasanni da aka fafata, dole ne zaka tsammanci dan wasa irin Vinicius Junior fuskanci irin wannan ƙalubale saboda ƙarancin shekarunsa, ko da kuma Karim Benzema wanda yake da shekaru da dama, shi din ma kaga irin kalubalen da yake fuskanta. Ga kuma Luka Modric wanda shekaru sun ja sosai, shi kan ma ana maganar shekara 37, sa'an Cristiano Ronaldo ne fa. Ai ko shakka babu dole ne abin ya nuna a jikinsa saboda irin wannan ƙalubale da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta, musamman a tsakiyar fili. In ka duba tsakiyar fili, a iya cewar abin duk da akwai muhawara, akwai cece kuce a cikinsa, a iya cewar Real Madrid din ta ce bana da dan wasan tsakiya da bai kamata a ce ta ce fanar ba. In ka fahimci bayanin Casemiro, Enrique Carlos Casemiro dan wasa ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a cikin wannan tawaga ta Real Madrid, amma Real Madrid bata kula ba fa, ta ce fanar da shi saboda tana tunanin ita ne Real Madrid, babu abin da ya dame ta, ta sayar da shi kuma babu bata da wani nadama a cikin zancen don ganin cewar ta ci gaba da taka leda ko da babu shi a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ta Real Madrid. Mun ga yadda wannan dan wasa ya dangana filin wasa na Old Trafford yake taka rawar gani, kuma kamar ya kasance shine dan wasan da ya zama kashin bayan ƙungiyar ta Manchester United, wanda idan babu shi a cikin kowane wasa ne ƙungiyar ta Manchester United tana fuskantar ƙalubale. Kuma da alama abin da ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu suke rasawa kenan a tattare da dan wasa Enrique Carlos Casemiro wanda yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar. Karim Benzema, kamar yadda na faɗa a farko, na fara maganar rauni da ɗan wasan yake fuskanta da kuma rashin wato taɓuka abin kirki a wasanni da ƙungiyar ta Real Madrid take takawa, wanda ina ganin wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sanya ƙungiyar ta Real Madrid take fuskantar ƙalubale. Wannan ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci ne a cikin wannan tawaga. In ka dubi lambobin da yake da shi, musamman daga kakar da ta gabata zuwa yanzu, ya ba da gudumawa 100% wa wannan tawaga ta Real Madrid, wanda ina ganin kuma a halin yanzu na kewar wannan ɗan wasa ko.
Shakka babu irin gudumar da yake basu da kuma rashin irin gudumar da yake bayarwa, wanda hakan ya sanya ake ganin gurbinsa a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Ga duk da dai gashi yana nan, amma duk da haka ana ganin gurbin gudumar da yake bayarwa saboda irin ƙalubale da ƙungiyar take fuskanta a daidai wannan gabar. Mu dubi tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda na fara maganin Henrique Carlos Casemiro, wanda ƙungiyar ta Real Madrid ta riga ta ce fanar da shi a daidai wannan gabar. Madrid ta ce fanar da Casemiro, wanda ina ganin ba shi ba ne dan wasan da ya kamata a ce ta ce fanar a halin yanzu. Ƙungiyar ta dangana kasuwar 'yan wasa, ta ce fano ɗan wasa Tchouameni, wanda ko shakka babu dan wasa ne da yake farfadowa yana towa, shekarunsa ba su kai matakin da zai iya mai gurbin Casemiro cikin ƙanƙanin lokaci ba, kuma an kawo shi ne koyi aiki ƙarƙashin jagorancin Casemiro, wanda abin da nake tunani kenan a farko. Kuma kamar yadda muka ji bayanan da suka fito a jiya, kamar yadda na faɗa a shirin da na fitar a jiya, na cewar ƙungiyar ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti, Ancelotti ya so ya haɗa Casemiro ne da Tchouameni a cikin tawagarsa su ci gaba da taka leda a kodayaushe, saboda Tchouameni yana da abin da zai bayar ko da ya ɗan ƙara gaba ya fita daga cikin gurbin lamba 4. Shi ɗan wasa ne wanda yana da wani gogewa, yana da ƙoƙarin raba ƙwallo, kuma yana ƙoƙarin nuna iyakar iyawansa in an je gaban zare yana shan ƙwallo. Duk da shi ma Casemiro muna ganin wannan tattare da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Toni Kroos da Luka Modric shekaru sun ja, musamman Luka Modric. In baka manta ba, ƙungiyarsa ta kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ya dawo ya ci gaba da taka leda wa Real Madrid, wanda idan ka kalle shi yanzu da idanka ka san cewar ɗan wasan fa ya gaji gaskiya, yana buƙatar mataimaka wanda za su zo su tallafa masa dan ganin sun inganta wannan tawaga. Amma tambayar shine, wani ɗan wasa ne zai cike gurbin kuma ya bada irin gudunmawar da Modric yake bayarwa a cikin wannan tawaga? Wannan dai kai ma zaka iya ba kanka ansa ko ban baka ba. Toni Kroos bai je gasar cin kofin duniya ba, amma fa shi ma a halin yanzu ta riga ta nuna cewar fa lokacin sa yayi da zai bada guri wasu su zo su shiga cikin wannan tawaga su bada irin gudumar da ya kamata a cikin tawagar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Shi yasa nake ganin cefanar da Casemiro da aka yi gaskiya kuskure ne, duk da cewar Toni Kroos a yi shekarun da suka gabata tare da Luka Modric din irin gudumar da suke bayarwa shine sanya ake ganin cewar suna ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo, kuma suna ba da gudumar da ya dace a duniyar ƙwallo ƙungiyoyinsu, wanda aka yi sanya aka sanya su a matakin da suke a halin yanzu. Wato raba ƙwallo da kuma riƙe ta da kuma yanayin riƙe wasa da suke yi shine wannan abu da ya sanya. Amma halin yanzu waɗannan 'yan wasa fa da alama sun rasa wannan abu. In ga kalli karawan fafatawar da aka yi a gasar kunci a wasan cin kofin, a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Copa da Espana na El Clasico da aka fafata a birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia, wannan karawa kirikiri ya nuna maka cewa fa ƙungiyar ta Real Madrid tana buƙatar sauyi a tsakiyar fili ko shakka babu. Dan wasa Federico Valverde yana shiga cikin wannan tawaga, amma mafi akasarin lokuta zaka ga a gefe ake sanya shi, dan anan ne Carlo Ancelotti yake son wannan ɗan wasa ya ba da irin gudunmawar da yake buƙata a wannan mataki, kuma lokaci shiga tsakiyar fili. Amma ina ganin makomarsa a Real Madrid, Federico Valverde, tana tsakiyar filin nan ko an ki kwanso. Dole ne a wani mataki sai an dawo da ɗan wasan cikin wannan gurbi dan ganin cewa ya ci gaba da bada gudunmawar da ya kamata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Dangane da Federico Valverde, duk da cewar Carlo Ancelotti yana da 'yan wasa da dama a cikin wannan tawaga, kama daga Nacho Fernandez da kuma Dani Ceballos, ga kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga, wanda shi ma ƙarara yake a fili. A wasan ƙarshe da ƙungiyar ta Real Madrid ta fafata, akwai kuskuren da ya tafka a wannan wasa na El Clasico, wanda a ƙarshe hakan ta sanya an zira wa Real Madrid ƙwallo a raga. Kaga ya nuna cewa shi ma fa ɗan wasa ne wanda yana buƙatar tallafi, kuma yana buƙatar a saka shi a cikin wani tawaga wanda zai kasance kowa da irin aikin da zai yi dan ganin an ba shi dama ya ba da irin gudumar da yake buƙata ko shakka babu a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Bayanin kenan dangane da wannan ƙungiya ta Real Madrid. Kuma a tsakiyar filinta, Toni Kroos da Luka Modric a shekarun da suka gabata, saboda nagartansu da gogewansu, suna fuskantar irin wannan ƙalubale, amma ba sa ɗaukan wani cikakken lokaci mai yawa na ganin cewa sun tattara kan sun dawo kuma sun ci gaba da taka leda, saboda sun san irin abin da ake buƙata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Amma fa a halin yanzu kan fa shekaru sun ja. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance a wannan tawaga ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, musamman a tsakiyar fili tare da Toni Kroos, Luka Modric, Dani Ceballos, Federico Valverde da dai sauransu. Kazalika shi ma mai horaswa Carlo Ancelotti, dole ne mu dubi irin salo da yake amfani da shi na tunkaran wasanni. In ka dubi tawagar ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti, mu ɗauki misali wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da aka zo wannan filin wasa, kafin tunkaran wannan wasa, Carlo Ancelotti jawabin da ya bai wani ɗauki lokaci yana yin sa ba, cikin ƙanƙanin lokaci ya karkare jawabinsa. Kuma bayan ya karkare jawabin, jerin 'yan wasan Real Madrid hankalinsa a kwance suka tafi, suka haɗe tare da iyalansu, suka ci gaba da mu'amala, ba wani tashin hankali, kawai hankalinsu a kwance saboda suna da ƙwarin gwiwa da kuma kwanciyar hankali tare da sanyawa a cikin zukatansu Cewa nan da wani ɗan lokaci in an fafata wannan wasa ba sa wani tsoro, saboda abin ya riga da ya shiga kansu, a koda yaushe nasara suke buƙata a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A lokacin da suka fafata wannan wasa kenan. Bayan jawabinsa kuma bayan sun kasance tare da iyalansu, an fafata wannan wasa, sun riƙe wannan wasa, a ƙarshe sun lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, duk da irin ƙalubale da suka fuskanta a wannan wasa na hare-hare daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A wani mataki wani ce wai Liverpool ta kai hare-hare kamar a Iraki, amma duk da haka bata samu nasarar zira ƙwallo a ragan Thibaut Courtois, yayin da Real Madrid ta tsere da wannan kofi na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Wannan wasa ya baka misalin irin wato salo da kuma gudumawa da kuma yanayin yadda mai horaswa Carlo Ancelotti ke tafiyar da tawagarsa, musamman a ɓangaren mutane da ke ɗauka ɗaya bayan ɗaya na jerin 'yan wasansa. Mafi akasarin 'yan wasa sun bayyana cewa suna jin daɗin wato lokacin da Carlo Ancelotti ke horar da su, saboda irin hankali, kwanciyar hankali da ke ba su da kuma ba su dama da yake su abin da suka ga dama, ba wani matsin lamba, kuma baya matsa musu, yana ƙyale su abin da suke so a kodayaushe, wanda hakan ya sanya suke bashi gudunmawa 100% a kodayaushe a filin wasa. Hakan ya tabbatar maka da wannan abu tattare da mai horaswa Carlo Ancelotti. Bayan wannan wasa ma da aka fafata, mun ga yadda Carlo Ancelotti shiga cikin jerin tawagar 'yan wasansa, kama daga Vinicius Junior, Camavinga da kuma Rodrigo, suka ci gaba da taka rawa, ko a jikinsa shi babu ruwansa. Hakanan suka gama taka rawansu, ya tattara nasa ya nasa ya tafi, ya ci gaba ba su wuri, suka ci gaba da sharholiyansu, suna jin daɗi dangane da wannan nasara da suka samu na gasar ta cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai a kakar da ta gabata. Karim Benzema da Vinicius Junior, kamar yadda na faɗa a farko, a halin yanzu suna fuskantar wato ƙalubale, kuma ina ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci tana buƙatar mai horaswa ya fito da wani salo ne na cewar kowane 'yan wasa kowa ya san irin abin da zai bayar, ba a koda yaushe su tsaya suna jiran sai wani ɗan wasa guda ɗaya ya fito wato ta wani wuri, ba a san ta inda zai fito ba, kawai ana tsaye sai dai a jira kawai ba da wani lokaci na musamman da tare da shi ya nuna iyakar iyawarsa dan Madrid din ta doke wata ƙungiya, ba kamar Barcelona ba, ba kamar Manchester City ba, ba kamar Manchester United ba a baya bayan nan wanda muka ga tana farfadowa. Mai horaswa wanda ya san abin da yake kuma ya san irin salo da yake amfani da shi na ganin ya ba wa 'yan wasa abin da suke buƙata, kamar da ake faɗa turanci system. Real Madrid tana buƙatar set system ne wanda zai ba wa 'yan wasan dama ya kuma fito da iyakar iyawarsu, saboda me? Irin gudumar da suke bayarwa na ganin cewar kowane ɗan wasa ya fito a kodayaushe ya taka leda 100% ya bada gudumawa, shine yake sa jerin 'yan wasan kwarin su ya kare da wuri, na ganin cewar sun gaji kuma sun nuna gajiya, wanda a halin yanzu gajiya ta riga ta fito karar a fili a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ina ganin in suka samu irin wannan salo zai kawo musu sauƙi ko shakka babu dangane da wannan tawaga ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kuma hakan zai matuƙar tallafawa Karim Benzema da Vinicius Junior, musamman Vinicius ma, wanda shi ɗan wasa ne da zaran an ce jerin 'yan wasan da ke taka leda tare da su ba sa taɓuka wani abin kirki, shi ma baka iya samun sa, wanda ko shakka babu ina ganin rashin taka rawar ganin da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid take a halin yanzu ya kawo ƙalubale wannan ɗan wasa, musamman ma Karim Benzema, wanda mafi akasarin lokuta sai gan shi a can baya ko ya je karɓo ƙwallo. Wa aike ka? Ka zo ka zira ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18, shine abin da ƙungiyar take buƙata tare da mai horas da ita, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayani kenan dangane da wannan ƙungiya ta Real Madrid wanda take ci gaba da fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci. Dangane da Vinicius Junior, cikin wasanni 5 da suka gabata bai zira ƙwallo ba kuma bai tallafa an zira ƙwallo ba. A halin yanzu dai da alama kamar kungiyoyi sun fara gano hanyoyin da za su bi dan ganin sun tare wannan dan wasa wato Vinicius Junior a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani, duk da cewar Vinicius Junior an shekarun da suka gabata ya riga tabbatarwa duniya cewar babu wani sauran abu da ya rage wanda zai nuna wa duniya iyakar iyawansa, ya riga ya ba da tallafi 100% wa wannan ƙungiya kuma ta ci gaba da samun nasarori. Babu wani gudumawa da wannan dan wasa ya rage wanda zai ba ƙungiyar na ganin ta ci gaba da samun nasara. A shekara 22 fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da Vinicius Junior ya riga ya lashe dukkan wani kofi da ƙungiyar take buƙata, da kuma ƙungiyar ta fafata duka gabaki ɗaya a cikin jerin wasanni ta fafata gabaki ɗaya, ƙungiyar ta Real Madrid da wannan dan wasa ya riga ya lashe dukkan wani kofi da ɗan wasa yake tsammanin zai lashe a duniyar ƙwallo. Abin da yake faruwa da Vinicius Junior a halin yanzu, ina ganin in har ƙungiyar ta Real Madrid ta samu ta sauko daga wannan mataki da take na fuskantar ƙalubale, ko shakka babu ta tsallake, dan wasan zai farfaɗo kuma shi ma ya ci gaba da taka rawar gani a daidai wannan gabar wa ƙungiyar ta Real Madrid. Mu dubi tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. In ka ɗauki misali rawar da ɗan wasa Dani Carvajal ya taka a wasan ƙarshe da ƙungiyar ta Real Madrid ta fafata a gasar cin kofin wato Super Copa na ƙasar Sifaniya, wannan rawa da ɗan wasa Dani Carvajal ya taka nuna maka irin ƙalubalen da Real Madrid take fuskanta a tsaron baya. Dani Carvajal shekararsa 32, Da alama a halin yanzu ya riga ya ƙare, ƙafafuwan sun ƙone, yana buƙatar wani ɗan wasa wanda zai kawo masa tallafi. In ka dubi yadda ɗan wasa Alejandro Balde ya amfani da shi a wannan mataki abin da yake so, hakan ya tabbatar maka ga irin rawar da Gavi ya taka, hakan ya tabbatar maka da cewa Real Madrid tana buƙatar sauyi a daidai wannan lokaci dangane da wannan gurbi na wannan ɗan wasa Dani Carvajal ɓangaren tsaron baya na wato mataki na lamba B kenan. Idan ka dubi tawagar Real Madrid ɗin ko kurakurin da take tafka a ɓangaren tsaron baya a halin yanzu fara yawa. Wasan ƙarshe da suka fafata na gasar cin kofin Super Copa, wannan wasa ta tafka kurakurai guda biyu wanda a ƙarshe duka an zira mata ƙwallo. Wasan ta da Villarreal kafin tunkaran wasan ƙarshe, kurakurai da ta tafka shine sanya ƙungiyar ta Villarreal ta doke ta, musamman ƙwallo na farko da ƙungiyar ta Villarreal ta fara zirawa, kuskuren da Ferland Mendy ya tafka wanda aka zira ƙungiyar ta Real Madrid wannan ƙwallo. In ka baka manta ba, a kakar da ta gabata wannan ƙungiya ta Real Madrid ba ta tafka irin waɗannan kurakurai duk da irin matsin lamba da ake sanya mata, wanda hakan shi tallafa mata ta lashe dukkan kofunan da ta lashe. Amma halin yanzu waɗannan kurakurai da take tafka su ne suke kawo mata matsala, wanda ake ganin zai yi wuya ta sake lashe waɗannan kofuna da ta lashe a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Aiki ga Carlo Ancelotti, dole sai ya gano wani 'yan wasa ne suke bashi matsala, kuma shin ta ina matsalar take fitowa da irin wannan kurakurai da ake ci gaba da tafkawa a kodayaushe a cikin wannan tawaga ta Real Madrid. Dole sai ya sha kan wannan abu idan har yana so ƙungiyar ta Real Madrid ta dawo cikin saiti kuma ta dawo cikin hankalinta a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Carlo Ancelotti da yayi kalaman cewar ƙungiyar ta Real Madrid wannan rashin nasara da ta yi ko shakka babu ya bata takaici sosai sosai, saboda ƙungiyar ta riga ta saba lashe kofuna a daidai wannan lokaci, kuma idan dai har ta ga kofi kamar yadda magoya bayanta suke faɗa tana lashe shi, amma wannan karo bata lashe wannan kofi ba. To bayani shine tun shekara ta 2018 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duk wasan ƙarshe da ta fafata ta samu nasarar lashe shi tun shekara ta 2018. Abin mamaki ma da na ga abin sai da na yi shiru, na ce eh, na fahimci bayanin da magoya ba Real Madrid suke ko shakka babu na cewar idan dai suka ga kofi sai sun ɗauke shi. Tun shekara ta 2018 sai ranar wato Lahadin da ta gabata a nan ne aka doke ta kuma aka lashe kofi a kanta. Kaga ko dole ne hakan ya basu takaici saboda sun riga sun saba lashe wasan ƙarshe a kowane lokaci. Carlo Ancelotti dole ne sai ya shawo kan matsalar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take fuskanta a ɓangaren tsaron baya. Thibaut Courtois yana taka rawar gani a kodayaushe, sai ya shawo kan matsalar da yake a tsakiyar fili kuma ya ba da sabon ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasansa na gaba na ganin cewar ƙungiyar ta farfaɗo kuma ta ci gaba da samun nasara. Mataki na farko fa shine ɓangaren tsaron baya. Dole ne wannan kurakurai sai an daina tafka su kuma an dawo ana taka lida kamar yadda ƙungiyar ta taka a kakar da ta gabata na ganin cewa ta shawo kan wannan matsala da take fuskanta ko shakka babu. Abin da nake gani kenan dangane da wannan ƙungiya ta Real Madrid, saboda irin ƙalubale da take fuskanta hakan ya sanya na fitar da wannan sharhi na musamman na ganin cewa na ba magoya ba Real Madrid wannan sharhi dan su ga irin ƙalubalen da ƙungiyar su take fuskanta kuma su tunanin yanda ƙungiyar za ta shawo kan wannan matsala. Duk da mun ga kiraye-kiraye da suka fito a bayan nan na cewar magoya bayan suna son wato mai horaswa Carlo Ancelotti ya fara amfani da wasu matasan 'yan wasa, kama daga Vinicius Tobias wanda ya zo wannan ƙungiya a kakar da ta gabata, shi ma daga ƙasar Brazil, kuma suna ganin inda ya ci wannan gurbi na lamba 2, tare da Santiago Arribas wanda shi ma suna fatan inda ya shiga cikin wannan tawaga da alama abubuwa za su inganta. Za dai mu jira mu ga irin wato sauyi da mai horaswa Carlo Ancelotti zai kawo cikin wannan ƙungiya ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta a kodayaushe kana da damar yin subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa a ko'ina kake a faɗin duniya. Muna godiya da gudunmawar ku 100%, sai an jima.